نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina ba da haƙuri bisa jinkirin da aka samu. Na biyu kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki haɗuwan da muka yi Allah ya haɗa ma gidan aljanna. Na uku, gaskiya anguwan nan ya ban sha'awa sosai wallahi. Ina muku addu'a Allah ya sa albarka. Na biyu kuma malamin da ya karatu Allah ya saka masa da alkhairi. Wato anguwa, al'umma, jama'a rahma ne, haka manzan Allah ya ce. Nisantansu kuma yana iya kai mutum ga halaka ta shirka. Dai fatar da nake yi da addu'an da nake muku, Ubangiji Allah ya taimake ku akan abin da ya shafi tarbiyya da aƙida. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kawar muku da shaiɗan da fitina. A topic ɗin da aka bani, duk daga lokaci zan yi amfani da aya ɗaya ko aya biyu da hadisi guda ɗaya ko biyu. Da fatan Allah ya sa albarka saboda yanayin lokaci. An bani topic akan mahimmancin haɗin kai. Wannan shine abin da al'umma suke buƙata, kuma haɗin kai yana daga cikin babban abin da addinin musulunci ya amfana da shi har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka cimma nasara da buri. Addinin musulunci ya shigo nan yankin Afirka sanadin ɗaya daga cikin sahabban Annabi, Uqbatu bin Nafi. Shi yasa malaman musulunci suka ce duk al'umman da suka samu haɗin kai to aƙida ya tabbata gare su kuma da su yi kyakkyawan ƙarshe. Ya tabbata cikin hadisi na Muslim ƙarƙashin aya da Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ubangiji madaukakin sarki ya umarci al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su haɗu waje ɗaya su dunkule su zamto tamkar tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Allah ya ce kar ku samu rarraba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga cikin gida sai ga sahabbansa, wannan yana hagu, wannan yana dama, wannan yayi can, wannan yayi can. Hankalin Annabi ya tashi, ransa ya ɓaci, ya ce ya na gan ku haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina mai rantse muku da wadda raina yake hannunsa, idan rayuwanku zai kasance wannan yana gefe, wancan yana gefe, wancan yana gefe, manzo Allah ya ce maƙiyanku in sun tashi cin nasara cikin ƙanƙanin lokaci za su halaka ku. Fatala sai karanta musu wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mahimmancin haɗin kai ya kai matuƙa wajen lokacin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu nasara, har Allah yake buga misali da su wurare da yawa cikin Alƙur'ani. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun samu haɗin kai, haɗin kai wadda malaman musulunci suka ce ya kai ga soyayya ya haɗa musu kansu. Na biyu kuma imani ya ƙara tabbatuwa a tsakaninsu. Shi yasa haɗin kai yana da alaƙa da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tsakanin mumini da mumini kan bunyan ya shuddu ba'dhuha al-ba'dha. Annabi ya ce idan kaga mumini daga gabar, kaga mumini daga yamma, idan sun haɗu sukan zamto sun haɗu waje ɗaya, sashi na taimaka ma sashi kamar yadda aka gina kango ya zama a haɗe ba tare da kaga tsago ba. Shine ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi yake cewa Ummi na Aisha tace mumini idan na gabar ya fito da na yamma suka haɗu waje ɗaya kamar baji ne waɗanda suke alaƙa da juna. Sahabban manzon Allah wajen soyayya da haɗin kai ya kai ga Allah Maɗaukakin sarki lokacin da sahabbai suka yi hijira da Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhu wa radu an. Allah ya ce sabiquna al-awwaluna minal ansar, waɗanda suka karɓa musulunci zamanin farko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun samu kansu kuma cikin waɗanda suka yi hijira tun daga garin Makka zuwa Madina. Su ne Allah Maɗaukakin sarki Ya gaya mana cikin Alkur'ani, zalika mathaluhum fit taurat wa mathaluhum fil injil. Su ne Allah ya buga misali da su cikin attaura, su ne Allah ya buga misali da su cikin me? Injila. Haɗin kai da soyayyar da suka samu da tarbiyya wajen Annabi Muhammad har ya kai ga sahabi dai zo ya sake mata ɗaya ya aura. Wannan babu haɗin kai da soyayya kamar sa. Sahabi ya kai ga har ma sahabi zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakan so ma ɗan uwansa sama da abin da yake so ma kansa. Imam Zahabi a cikin littafin Siyarul Alamin Nubala ya ce yaƙi ya kai yaƙi a lokacin da aka yi yaƙi na Badar. Wasu sahabban manzan Allah sun samu rauni har suka kai ga cewa suna cikin alaman gargarar mutuwa. Amma saboda tsaban haɗin kai da soyayyar juna, sai ya ga kusan mutum huɗu ko biyar suna cikin halin jini da wahala. Amma abin da suke buƙata a lokacin ruwa, saboda akwai tsananin zafi na sahara, ga kuma jini ya zuba a jikinsu. Sahabin ya ce da ya ɗauko ruwan sai ga wanda yake kusa da shi sai ya ce, a kar ka bani, wane ya fi ni buƙata. Ɗayan ma ya ce, a kar ka bani, wane ya fi ni buƙata. Ɗayan ma ya ce, kar ka bani. Sahabin ya ce sai da na je kan na ƙarshe, yana karɓar ruwan yana sha, kan in dawo duk sauran sun mutu. Waɗannan mutane ba komai yasa suka samu wannan nasara ba sai tarbiyyar da suka samu daga Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan. Allah da ya tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sai ce waɗanda suke tare da Annabi Muhammad ashidda'u 'alal kuffar, tsananin da suke da shi shine babu soyayya da aminta, sun fi aminta da waɗanda suka amsa kalmar la ilaha illallah. Shi yasa Allah ya ce ayabtaghuna indahum al'izza fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ya ce kai albishir wa munafikai waɗanda suke fifita kafiri akan musulmi. Allah ya ce ka musu albishir da tanadi mai muni na wutan jahannama. Sai Allah ya ce to wai su sani ma fifita wanda suke yin nan, shin suna tunanin cewa mulki da ƙarfi da ɗaukaka yana hannunsu? Allah ya ce ai ƙarfi da mulki yana hannun Allah. To Allah ya ce ashidda'u alal kuffar, suna da tsananin kyama da rashin sakewa da rashin mu'amala wadda shari'a ta amince da wanda ba musulmi ba, amma suna son yan uwansu, ruhama'u bainahum, suna tausaya musu, suna mutunta musu. In suka fito sallar asuba suka ga wane bai fito ba sai sun bi diddigi, me ya hana shi fitowa? Idan suka ji gidan wane ba su ga hayaki ya tashi ba suka yi bincike, me yasa gidan wane ba a yi abinci ba? Yasa malamai suka ce yana daga cikin hatsarin da muka samu, shedan ya raba kawunan mu wajen jefa kiyayya tsakanin makoci da makoci. Magabata cikin salaf sun kai ga cewa mutuncin da suke yi masahabbai yan uwansu na makota, har wani sahabi ya ce shi da ya ji manzan Allah na jawabin hakkin makoci sai ya ga kamar ma in makoci ya mutu fa makoci zai iya cin gado. To Allah ya ce ruhama'u bainahum, suna tausayawa da mutuntawa yan uwansu. Tarahum, da aka gansu kuma ruk'an sujjadan, suna haɗuwa su yi sallolinsu lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta musu lokacin sallah. Lokacin zamanin bayan sahabi annabi, bayan rasuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lokacin Sayyidina Umar, yana cikin littafin Akhbaru Umar na Ashak Nadi Ɗanɓawi, an yi wani gwamna da Sayyidina Umar ya tura shi ya je ya yi mulki a wani gari. Lokacin da aka tura shi sai ya kama hannun matansa ya ce su tafi. Da suka tafi sai ya je ya samu mutane suna bakin hanya, sai ce ina so ku gwada min ina ne gidan Amiral Mu'minina, ni ne aka turo muku gwamna. A lokacin da aka tura aka ba shi masauki, sai na Umar duk shekara yana tura kuɗi ga sassan wurare na musulmai. Har cikin hadisi na Muslim da Bukhari, Ummina Aisha ta ce Allah ya albarka da rahama wa Umar, ya kasance yana turo mana da tallafi na kaso na wannan watan bai kare ba, na wani wata dai zo. To sai aka ga an ɗan yi fari da yunwa. Sai na Umar sai ce to a tura a nemi wakilai a cikin gari kaza. Sai aka tura cikin garin da wannan sahabi aka tura.
Sai aka ce to a turo a zaɓi wasu amintattun mutane su rubuta sunan gajiyayyu waɗanda suka fi kowa talauci. A fara rubuta kaso, sai abu mataki na biyu har a kai ga waɗanda su ma za a iya ba su ko bai kai na sauran ba. Sai aka ce to ana son waɗannan amintattun mutanen su rubuta sunan wanda a cikin dattijan garin ya fi kowa cancantan a bashi tallafi na farko. Gaba ɗaya sai suka yi tufaki suka ce gwamnan garinsu shi ya fi kamata a fara bashi kafin a ba ma kowa. Sai na Umar sai ya ce ta yaya za ku ce gwamna? Ku saurara ku ji, nan an zo kan gaban zaɓe. Yanzu mu musulmai ga irin shugabannin da aka ce mu zaɓa. Sai manzo Allah ya rantsuwa ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa, duk musulmin da ya zaɓi shugaba dan ya masa ko ya bashi wani abu ba zai ji ƙanshin aljanna ba kuma zai shiga aljanna ba. To shikenan sai wani daga ciki sai ya ce ya kalifan manzan Allah, ni an wakilta ni in yi bayani akan sarkinmu. Sai ya ce ina mai rantse ma wanda raina yake hannunsa, ka ga rigar da take jikina wallahi ta fita gwamnan mu kyau. Kuma wallahi sai a yi kwana biyu a gidansa ba mu ga hayaki ya fito alama an ɗora abinci ba. Kuma wallahi bai taɓa fitowa ya ce mana mu taimaka masa da abin da zai ci ba. Umar ya yi hawaye sai da gemunsa ya fara naso. Ya ce lalle in aka rasa shugabanni masu riƙe amana irin su wannan to duniya ta halaka. Shugaban da zai iya wakiltan al'umma ya hana kansa don buƙatan al'umma, sai na Umar ce in aka rasa su an shiga uku. Sai na Umar sai turo da kaso nasa daban, na sauran mutane daban. Da aka raba mutu kuɗaɗe sai ya ga nasa ya yi yawa, sai ya shiga gidansa yana ihu yana kururuwa. Matarsa ta fito ta ce me ya faru? Ya ce bala'i na gani. Sai na Umar ne ya rasu? Ya ce in ya rasu muna masa kyakkyawan zato yana cikin mutane 10 yan aljanna. Yaƙi aka ci musulmai? Ya ce in an ci musulmai a yaƙi duk wanda ya mutu a filin jihadi ɗan aljanna ne. To me ya faru? Ya ce kuɗi ne na gani wanda ban taɓa ganin su sun na mallake su ba, ga su wai sun zo su ne nawa za su kwana a gidana, ina tsoron kas su raba ni da Allah. Sai ta ce to bari maka dabara ta mu ta mata. Ta ce a kasa shi kashi uku, a ɗora ɗaya bital mali, ɗaya a ƙara ma talakawa, ɗaya kuma mu ajiye abinci. Ce a'a, ke kike da gobe, wa yake da gobe? Ya ce in ya wuce abin da za mu ci ba ni buƙata. Soyayya da imani ya sanya al'umman annabi sahabbai suka haɗa kansu suke mutunta shugabanni, mu shugabanni suke mutunta su. Shi yasa annabi ya ce kai tanku Allah ya tsare ku ka kai lokacin da kana tsine ma shugaba yana tsine maka. Har annabi ya ce ka ji tsoron lokacin da zaka zo ana mutunta mai mulki ba dan alkhairinsa da adalcinsa ba, dan tsoron sharrinsa, in ji annabi Muhammad. Wannan lokaci mu roƙi Allah kar ya kawo mu. Zan rufe da wata addu'a da ya kamata mu yi shi. Na gaya ma shugabanninmu musamman na ƙasa, na ce ina ba da shawara, ƙasar nan tamu tana buƙatar addu'a. Ɗaya daga cikin malamai nake gaya masa, ya ce tun daga yanzu ya kamata iya al'umma da almajiran da ake tare da su a fara ba da shawaran addu'o'i a masallatayya. Don ƙasar nan tamu akwai danja da muke fuskanta. Danjan nan kuma shine ana so a rikita ƙasan, ko a shigar da rikicin addini ko rikicin ƙabilanci ko rikicin siyasa. Mun fara ganin samfoti daga Sokoto. An sa wata ta ci mutuncin addininmu kuma mun ɗauki mataki, an fito an ce ba daidai ba. To wannan muna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na biyu kuma ga 'yan uwanmu da ake musu kisan gilla a ƙasashen Anambra, wadda ƙaramin yaro ma Allah ya ce bi ayi zambin qutilat. Har yaro ɗan shekara 2 an kashe, da ɗa na ciki ma an kashe shi. Duk wannan tsokana ne. Sannan na biyu ga tsokanin da ake mana akan siyasa, wanda ya cancanta ya wakilce mu saboda bayi da kuɗi ba za a bashi dama ba. Wannan ma duk tsokana ne. To sai muku albishir da hadisi na Bukhari. Manzo Allah ya ce duk wanda zai zama muku fitina, shugaba duk ƙarfinsa, annabi ya ce ku karanta wannan addu'a ku sa sunansa a ciki su uku, wallahi Allah sai ya kawar da shi. Wannan addu'a sai mu karanta shi a duk lokacin da muke buƙata. Tun daga yanzu ya kamata duk wanda ka san zai kawo wa Najeriya matsala, ba musulmi ba, ko daga Maka ya zo ƙasar nan. Ai a cikin Maka an samu kafirai. Allah ya ce tabbat yada, yana da nasaba, ko wanda ya kai shi nasaba cikin kafirai?
Dan uwan Annabi Muhammad ne. Amma saboda bai bi manzon Allah ba, Allah maɗaukakin sarki ba ruwansa da shi. Kamar yadda manzon Allah yake faɗa wa ‘yarsa Fatima ƙarƙashin yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Yace ya Fatima, ni ne ubanki a duniya, ki nemi komai, duk abin da kike nema a duniya zan miki, amma ran kiyama in baki je da wani aiki ba, ba zan iya kare ki a wajen Allah ba. Duk da ayan Qur'ani Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Muna sa ran da mu samu ceton Annabi Muhammad, amma ceton ai ba yiwa sai da izinin wa? Allah. Wannan addu'a manzo Allah ya ce duk wanda ya shiga gabanka, in ɗan siyasa ne zai kawo fitina, mu sa sunansa mu gaya ma Allah, da shi da 'yan sandansa da sojojinsa da mabiyansa da aljaninsa da bokayensa, duk Allah sai ya yi maganinsu. Ku ji salon addu'a yadda manzo Allah ya koya wa sahabin. Annabi ya ce ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'a, Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahzaru, a'udhu billahi allazi la ilaha illa huwa al-mumsik as-samawati as-sab'i an yaqa'ana 'ala al-ardi illa bi idnihi min sharri. Sai a faɗi sunan wanda ake so. Yanzu kowa a zuciyarsa ya faɗi wanda zai iya kawo mana fitina, har ma sata mutanen nan kowa ya sa a ciki. Wa junudihi wa atba'ihi wa ashiya'ihi min aljinni wal insi, Allahumma kun li jaran min sharrihim. Kar ka ce qul, ka ce kun li jaran min sharrihim. Jalla sana'uka wa azza jaruka wa tabara qasmuka wa la ilaha ghairu. Ka ji abin da ka ce wa Allah. Allah kai ne mafi girma da buwaya, Allah kai ne mafi girma da buwaya, Allah kai ne mafi girma da buwaya. Allah ka tsare daga dukkan sharrin abin da nake tsoro, duk abin da nake tsoronsa Allah ka kare daga sharrinsa. Ina neman tsari da sunan Ubangijin da babu wanda ya cancanta a bauta masa gaskiya sai Allah shi kaɗai. Allah shi ne ya riƙe saman bakwai ya hana ta faɗowa a ƙasa da izininsa, ba gwafa ba sanda ba komai. To Allah na kira sunan wani min sharri abdika, sharrin wane bawanka, sai ka sa sunansa. Wa junudihi, Allah sojoji da 'yan sandan da yake ji da su, Allah ka mun maganinsu. Wa atba'ihi, magoya bayan da suke gefe suke ziga shi, in 'yan kidnapping ne ana sponsorin ɗinsu, in 'yan dabar siyasa ne ana sponsorin ɗinsu, in 'yan sanda ne a wajen zaɓe ana so a yi amfani da su, wanda yake bayan 'yan sandan ma wanda yake ƙoƙarin controlling ɗinsu a gefe, Allah ka mun maganinsa. Minal jinni wal insi, aljanun da suke mara musu baya wanda ake ba su jini na tsafi, da shaidanun da suke musu bokancin, Allah dukka haɗa ka mun maganinsu. Allahumma ya Allah kun li jaran min sharrihim, Allah kai kaɗai nake so ka mun maganin waɗannan mutane, kai kaɗai nake so ka kare daga sharrinsu. Jalla sana'uka, ka cancanci a yabe ka, wa azza jaruka, kariyarka nake nema, wa tabara qasmuka, sunayenka masu girma ne, wala ilaha ghairuk, duk halin da nake ciki ba zan nemi taimakon kowa ba sai kai ya Allah. Akwai tauhidi ko ba tauhidi? Manzo Allah ya ce sau uku zaka karanta. To kaga in mun sa sunan yan kidnapping sai mu je Abuja mu nemo wasu mutum biyu ko uku sai mu sa, sai a biyo jihohi a sa ɗaya. Local government ka ayi haƙuri kana sa. To wannan muna buƙatar Allah ya kawo mana zaman lafiya. Sai wani addu'a guda ɗaya shi ma yana da kyau in gaya muku. Waɗannan addu'o'in fa yana cikin littafin Hisnul Muslim min Azkarul Kitabi was Sunnah. Sunan addu'a ma wannan addu'a man khafa zulma sultan. Addu'an da zaka karanta an kana jin tsoron zaluncin mai mulki a kanka, ba mai mulki ba ko shugaban yan ta'adda ne, ba shugaba ne a ɓangaren sa ba, to in kana jin tsoron sharrinsa ka karanta, Allah zai yi maganin su. Wata rana aljanu suka yi mitin da su kai hari wa Annabi Muhammad. Cikin aljanun ma har wani ya ce shi ya yi tanadin garwashin wuta wanda zai ƙona fuskan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ciro mala'ika yana tafiya cikin dare sai ce qul ya Muhammad, ka ce ya manzan Allah. Annabi ya ce me zan ce? Ya ce ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzulu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha Wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya Rahman. Annabi yana karanta wannan da aljanun da waɗanda suke tare da su duk sai Allah ya hallaka su. Shi yasa mai littafin Hisnul Muslim ya ce addu'an da zaka karanta akan kaidin shaidani da shaidanun mutane, Allah ya maka maganin su. Sai ga kana karanta addu'an baka sani ba ma sai Allah ya maka maganin abin da yake so ya cuce ka. Shi yasa mai littafin Addu'a min alkitabi was sunnati wa ilayhi al-ilaj bir ruqa ya ce wa hadhihi ta'awudhat wad da'watu war ruqa yu'aliju biha min as-sihr. Yace kaga wannan addu'a da aka koya manzon Allah, ya ce wallahi zai maganin sihiri, wal ainu zai maganin kambun baka, wal hasad zai maganin cutar hasada, wal masul jan, ya ce in aljani ne ma zai maganin sa tunda ya halaka su, wa jamil amrad, ya ce kowane irin ciwo zai magani. An yi tawassuli da sunan Allah, kace a'udhu bi kalimatin lahi tamma, kana tawassuli da sunan Allah duk mene baki ɗaya. Yace fa innaha, domin wannan ruqa jami'atun nafi'a, addu'a ne mai amfani. Wannan addu'a na cikin littafin Hisnul Muslim, ya kamata kowa a cikin mu ya yi ƙoƙari ya neme shi. Zan rufe saboda yanayin lokacin sallah da wasu kalmomi guda uku cikin littafin babban malami, ana ce masa Diktar Abdul Na'im. Sunan littafin sa Nabatatu Tibbiya Zakharata al-Kutub Samawiya. Wai wata itatuwa ne ya ce waɗanda aka samo su ko cikin nassin Qur'ani ko hadisin Annabi Muhammad, waɗanda da izinin Allah da su yi tasiri sosai wajen magani akan cututtuka. Wato akwai wani littafi da ya kamata ce kowane musulmi yana da shi. Littafin nan wani malami ne ya rubuta shi, sunan malamin Sheikh Muhammad Abduhu, sunan littafin Al'athar wal Kunud li Tibbi Sha'abi. Wanda malami ya taimaki al'umma ta fuskan abu guda uku. Na farko, in ya kawo magani wanda yake alaka da ayan Qur'ani, sai ya kawo aya da annabin da ya amfani akan magani. In hadisi ne ya zo, sai ya kawo tabbaci daga Annabi Muhammad. In magabaci ne cikin salaf ya kawo, sai ya kawo dalili. In kuma babu aya babu hadisi, bincike ne na mutanen kirki, sai ya ce ice kaza da ganye kaza akwai shi a ƙasa kaza, kuma an yi bincike, malaman musulunci sun ce babu shirka babu bid'a, ya halatta a yi amfani da shi. Cikin nasarar Allah, cikin littafin ya ciro mana itatuwa guda huɗu, wanda cikin wayannan itatuwan an samu magani kai tsaye wayanda suke warkar da cuta guda uku wanda ya fi ƙarfin turawan duniya. Na farko ya kawo maganin cutar hepatitis B, har C ma ya ce za ta yi. Na biyu ya kawo magani na kidney stone. Na uku kuma ya kawo magani na cutar diabetes, amradu sukar. Na uku kuma ya kawo matsala na cuta na al'uduwi, shine ake ce mata ko prostate enlargement ko urinary tract infection. Wannan ice muna da shi, da Larabci ana kiransa da bakdonus, da Turanci ana kiransa da parsley. Wannan ice yana da tasiri, amma akwai ice guda ɗaya da ake ce masa jirjil akbar, amma asalin sunanta da Turanci ana ce mata stone breaker, amma botanical name ɗinta ana ce mata Chancapedra. Chancapedra, Chanca, Pedra, Piedra, Chancapedra. Kapsul ɗin wannan sai ka sayi shi 18,000 ko 20. Amma abin da zai baka mamaki kuma shine a inda nake ganin ganyen shine ina irin wuri wanda yake da danshi. Zan gwada muku hoton ganyen. Ni ban san sunansa da Hausa ba sai da Larabci, saboda na yi ƙoƙarin in san waɗanda za su fassara mana da Hausa babu, saboda akwai bambancin ice a fahimtar da nake da shi. Akwai icen da yake wasu yankuna a arewaci, a wasu arewacin ma babu. Yanzu kun ga kamar boswellia, ice ce wanda ta yi tasiri, tana da amfani, kuma ba muna ƙona ta muke yi. Da kun san amfanin boswellia, da wallahi ba za ku ƙona ta ba. Suka ce ta yi maganin kansa, ta yi maganin kansar mafitsara, ta yi maganin hatsari da buguwa da ciwon matsala ta sikila, duk tana yi boswellia. Wannan can kafedra ɗin nan, ganyenta zan gwada muku shi. Na biyu kuma sun yi magana akan cuta guda ɗaya da nake so mu samu lokaci. Ina ba da shawara wa malamai na jihar Bauchi, daga shugabanni da kuma asalin waɗanda suke kula da manyan masallatayya, ni shawara nake bayarwa. A yi ƙoƙari duk malamai masu karantarwa da anguwanni, ku yi ƙoƙari duk anguwa ya zama kuna da wanda kuka aminta da shi, likitanku ne da sunan na musulunci.
Kun gane Hausa na? Yanzu kamar masallacin nan, ya kamata a ce akwai wani mufti da aka aminta da shi. Duk matsalan da ya shafi al'umma waɗanda suke sallah a masallacin nan na cuta, zai iya ba da shawara ya ce wannan cutan ba aljani ba ne, ba sihiri ba ne, ba kambun baka ba ne, ba hasada ne, cuta ce da ya kamata a je asibiti za a iya warkewa. Domin wallahi da yawa mutane da yawa ana ce musu aljani ne a jikinsu, ba aljani ba ne. Da yawa ana ce musu mayu ne a jikinsu, wallahi ba mayu ba ne. Kun ga talauci da yunwan nan? Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe. Wallahi akwai mutumin da muna taro, bai karya ba da rana, bai samu ya ci abinci ba. Wallahi kawai sai hajijiya ya kama shi, sai faɗi, sai bakin sai ta kumfa. Kawai akwai wani mai magani a wajen ya ce wallahi maye ne a wajen nan ya kama shi. Wai wajen akwai maye. Lokaci ya yi ko?
Da saura aka yi saura awa ɗaya.
Ya ce mayu ne. Aka ce to ya za a yi, ya za a gane maye a cike? Ce sai kowa ya alwala, ya yi wanka, ya ɗebi ruwa an watsa masa. Kun ga ya ba wa mutane aiki kuma zai jawo mara wa mutumin. Can mutane sun fara layi, sai wani likita ya ce kai, bai da wannan ba fa. A je a so Peak milk, amma a hada da kankara a ɗan sa yi sanyi. Aka buɗe bakinsa aka tultula masa, kawai sai fara gumi, sai ya tashi ya zauna. Ya ce dama yana da ulcer, wallahi in ya tashi faɗuwa yake. Za ka dai mai maganin mayu aka rasa. Kun ga wannan muna cikin hatsari. Na biyu, ni kaina akwai wanda muka taɓa mu'amala da shi. Babba ne a boko, ya kai professor. Matarsa farce sai ya shiga tsakanin gefen kafa da farce, kusa yana shiga nama ko? Wallahi sai kafan ya kumbura har yana fitar da ruwa. A yi treating ɗinsa yadda ya kamata ba a yi ba, sai aka ce mayu ne. Manyan ma sai aka faɗi wata 'yar uwarsa. Wallahi kafan ya ta kumbura, ya ta kumbura. Ran da muka haɗu na ce musu to a nemo wani nas, aka nemo, na ce to a yi ƙoƙari a fara cire wannan farcen tukunna. Ana yanke farcen sai ga jini da ruwa ya fita. A cikin ƙanƙanin lokaci kafan ya saɓe. Na ce to kaga wannan shine maitan da aka ce ba wani maita a ciki. Na taɓa zuwa wajen Malam Mustapha Baba Ilela, yana shari'a commission wancan lokaci, ina ga ko lokacin Isa Yuguda ne. Wata mata ta fito, ba zan faɗi yankin ba. Wallahi matan in aka kawo mara lafiya sai ta ɗauki ma'us sihir, ruwa na sihiri, sai ta ba wa mutum. Tana baka sai ka kama surutu ka ce ni na ci shi, ni na yi kaza, ni na masa kaza, ni na masa kaza. Wallahi mun taɓa wannan magana kuma ya tabbatar mu haka na yi. To waɗannan matsaloli, wasu ciwo ne ya fi kusa da mu, ya fi mana illa, muke masa kallon aljani da sihiri kuma ba aljani da sihiri ba ne? Malamai suka ce cuta guda biyu ne, shine al'ainu da alhasad, cutar kambun baka da cutar hasada. Shi yasa aka tambayi Annabi Muhammad, wai mu al'umma na ƙarshen zamani wani ciwo ne fi mana illa kuma wani ciwo ne fi kamata mu tsaya a kai? Manzo Allah ya ce shine cutan kambun baka, al'ainu, wannan cuta na baki da ido. Wato bakin ido, malamai suka ce uba zai iya cutar da ɗansa, uwa za ta iya cutar da ɗanta. Suka ga yaro ya ta wahala, shi ba karatun boko ba, shi ba karatun islamiyya bai zama ɗan iska da gangan, kuma a zuciyarsa yana so yayi amma ba zai iya ba wallahi. Al'ainu da hasad. Yasa Annabi ya ce hasada tana cin aikin mutum, har ya ce a cikin dabbobi ma akwai wadda wata macijiya saboda hasada ta in ta kalli mace mai ciki, cikin zai iya zubewa, in ta kalli mutum kuma zai iya makancewa. Yasa manzo Allah ya ce kullum ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ita cutar kambun maka wato cuta ce da take da tasiri a tsakanin al'umma, daga baki yake da ido. Shi yasa ma suke gani duk ɗan da aka fi masa soyayya a cikin family to zaka ga baya karko. Duk babban gida ɗan da aka gwada masa gata, ido da baki yayi yawa kansa, to ƙannansa ya sun fi shi amfanuwa a gidan. Wata rana wani magabaci yana da ɗa, sai ya haɗa walima. Da ya haɗa walima kawai sai ya sa ɗan ya dinga musu mutane hidima. Sai koma gefe yana gaya ma abokinsa ya ce kaga wannan ɗan duk cikin ‘ya'yana ba wanda na fi so kamansa.
Sai ce, me yasa kake son sa? Sai ce, ai yana da kaza, yana mun kaza, yana ka san mai kuɗi ba duka ne 'ya'yansu suke tausayin su ba. To shi ɗan yana tausayin sa. Ashe uban yana da cutar kambun baka bai sani ba. Kawai sai yaro ya kama ciwo. Aka yi magani, aka yi magani, sai aka kai shi wajen wani mu'aliji, wani malamin sunna. Yana kallon yaron ya ce, an yi mai? Aka ce duk wani mustashfa da ka sani an kai shi bai warke ba. Sai ya ɗauki ruwa sai karanta masa Fatiha. Kamar yadda ya zo cikin Kitabun Tauhid, wancan sahabin da yana wanka aka ga bayansa ɗin nan, Annabi ya ce a yi wanka, sahabin ya yi alwala, aka ba shi ruwan, Allah ya warkar da shi. To aya cikin hadisin akwai sahabin da abu mai dafi ya cije shi, ya karanta Fatiha, Allah ya warkar da shi. To sai malamai suka ce duk abin da yake guba daga bakin dabba ya cuce ka, to kambun baka ma daga ido da baki Fatiha za ta warkar da shi, dan Alqur'ani shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kawai take lokacin sai karanta Fatiha, yaron fa bai motsi, yana karanta masa Fatiha, ya ba shi ruwan aka shafa a jiki, sai ga hannun yaron yana motsi. Ya sake karanta masa Fatiha, sai yaro ya tashi ya zauna. Sai ya ce masa, indaka ain, kana da kambun baka. Sai ce, to ina da kambun baka, da ke yaron ya yi karatu, ya ce babu kambun bakan da ke jikina a duniya kamar na ubana. Za ka ce me yasa? Ya ce domin babana yaban da yake mun ban taba ji ya ce masha Allahu la quwwata illa billah ba. Eh, manzo Allah ya ce duk abin da ka gani ya baka shawa ya burge ka, kai addu'an albarka. In kana da kambun bakan ba zai tasiri ba. Sai aka kira uban, sai kama faɗa, ta yaya zai cutar da ɗansa? Sai aka ce kana karanta addu'a an kai bai shi? Ya ce bai san ma ana addu'a ba. To sai ya alwala, sanadiyan warkewan yaron kenan. To menene wuqaya, rigakafi na kambun baka akan ɗanka? Shine wannan addu'a da muka karanta. U'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Yana da kyau kullum ka dinga karanta wa ɗanka. Ƙanana masu rarrafe kuma magariba na yi ka hana su yawo, saboda Annabi ya ce lokacin 'ya'yan aljanu suke yawo a tsakar gida. Dan wani lokacin yaro yana ƙarami shaidani ke masa illa, sai ya girma ya bayyana. To wannan addu'a da kake karanta masa sai Allah ya baka kariya. Shi yasa ma malamai suke gani hatta shaye-shayen da yara suke yi akwai baki da ido a jikinsu. Mun taɓa tattaunawa da wani malami, ya ce shi yana da yaƙini uban da ɗansa ya fi ƙarfinsa ya zauna ya yi nazari cikin dare shi da uwan, wani irin soyayya suka gwada masa. Ya ce domin duk 'ya'yan da suke samun wannan matsala ƙarfin soyayya da kula ne yake sa suke faɗawa haka. Ya ce to a duba a gani wani irin soyayya aka gwada masa. Wai ta yaya ma ɗanka ba zai samu jarabawa ba? Duk familinka suna ƙauye, kai ka gudu Abuja, sannan ka ɗebo 'yan uwanka da suke zuwa cirani garinku kuma sun ga ɗanka, hidiman da kake wa ɗanka ba ka yi ma 'ya'yan 'yan uwanka. Don me yasa ido da baki ba zai same shi ba? Duk inda za ka je kana gwada shi wa duniya. Ya ce to ka zauna ka yi nazari. In ka yi tunanin soyayya da yabo a kansa ya yi yawa daga bakinka, ka lizamci karanta Fatiha a ruwa kana bashi, kuma kana alwala kana bashi, Allah zai kawo ma mafita. Na biyu kuma ya ce ka yi amfani da wani abin da malamai suka ce duk wani fitina da yake jikin ɗan adam, in dai akwai baki da ido, kai Dr. Abdul Na'im da Sheikh Muhammad Abduhu suka ce su suna ga ko lafiyan ka kalau a wuni kai a sati kai amfani da shi sau biyu ko sau uku, in dai akwai kambun maka da hasada a jikinka, da izinin Allah sai Allah ka maka mafita. Amma mafi girma shine azkaru saba wal masa, addu'an safe da addu'an yamma. Bayan kayi kuma da daddare sai ka yi wankan ganyen magarya da tazargade. Wannan ganyen magarya da tazargade yana da kyau. Na taɓa jin ɗaya daga cikin manyan malaman Saudiya ya ce bai ga wani maganin da ke da tasiri akan cutar jiki har da sihiri ba. Ya ce in ka cire shihma asidir, ya ce sai qastal hindal bahari da Annabi ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya. Ya ce manzo Allah ya ce akwai waraka guda bakwai a ciki. Qastal hindi, manzo Allah ya ce shine mafi alkhairin magani da za ku yi bayan ƙaho. Ud na hindi, manzo Allah ya ce yana ɓata dukkan cutar da yake jikin mutum. To in kana da wadata, kana da ƙarfi, sai ka tura Saudiya a je a so maka garin usul hindi. Duk daren Allah in ka zo kwanciya sai ka karanta abin da ya sauka na Qur'ani, sai ka ɗauka aro sai ka sha. Suka ce bayan ya maka maganin kambun baka da sihir, suka ce yana da fa'ida akan cuta, yana maganin kulawal qabdi, masu hanta da koda duka suna samun waraka. Sannan kuma yana magani na cuta na amradar tanaffus, masu matsala na cutan asma ko bronchitis. Yana kuma da tasiri akan amradul da'afil jinsi, namijin da shekaru ya masa yawa yana samun baya wajen ƙarfin kusancin iyali.
Domin matsala na ɗaukewar sha'awa, kamar yadda malamai suka kawo, Sheikh Mahmud Jamil Zainun ya ce cuta guda biyar su suke taɓa namiji. Na farko ya ce mafi girma shine talauci da damuwa. Ta gaskiya ya faɗa, talauci da damuwa. Na uku kuma shine, na biyu kuma shine yunwa. Babu yanda za a yi da daddare ka ci tsire da biredi da lemo ka sha ka ce za ka samu zaman lafiya, ba zai yiwu ba. Bayan da za a yi sai ka zo kwanciya ka ce za ka ci tuwo kuma ka kwanta ka ce za ka samu lafiya, ba zai yiwu ba. Babu yadda za a ce sai ka zo kwanciya ka samu abubuwa masu nauyi ka ci, ba za ka samu zaman lafiya ba. Kuma na biyu, ciye-ciyen da muke yana da tasiri wajen kawo mana matsala. To ya ce na farko, na biyu akwai amradin sukkar, na uku ciwon diabetes, akwai kuma ciwo na faqratud dam da da'afud dam. Mutumin da yake da hawan jini ko jininsa yana ƙasa, shi ma yana samun wannan matsala. Sannan na ƙarshe kuma ya ce akwai amradul udwi. Wannan amradul udwi, a iya bincike da wani malami ya ce babu ɗa namiji a Najeriya da Afirka bai da wannan ciwo. Udwi shine cutar sanyi na mara. Ya ce a Najeriya dai, a Najeriya ya ce babu wani. Na ce masa hattar ra'is al'am? Ya ce wallahi ko gidan shugaban ƙasa in shi bai da shi to iyalan gidansa sai an samu, saboda matsala ce ta tarayyan bayan gida da kuma wasu alaƙan da suke iya shiga cikin banɗakin da baka sani ba. Yasa wani malamin mu kwanakin baya muka tattauna, ya ce fitsarin kwancen yara aljani ne. Na ce ba aljani ba ne. Na ce ciwon sanyi na UTI zai iya sa yaro fitsarin kwance. To a ƙarshe bayan Allah, kambun maka da hasada yana da kyau mu mai da hankali a kai. Yaran da suke shaye-shaye, yaran da suka fi ƙarfin iyayensu, tsine musu da la'antansu ba shi ba ne. Kai su gidan drugs ba shi ba ne, saboda mun fahimci a gidan drugs ɗin kuma sukan je su haɗu da yaran da suka fi ƙarfinsu, su koya musu wani abin da ya wuce tunaninsu. Kai na musulmi sai ka lizamci abu guda uku. Na farko, ka yadda Allah ya jarabe ka, sai ka koma ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillah yaj'al lahu wa yarzuquhu min haisu wala. Babu wanda zai koma ga Allah face Allah ya taimake shi. Na farko sai ka yadda kai mai laifi ne. Manzo Allah ya ce a duniya babu addu'an da ya fi tasiri kamar addu'an iyaye akan ɗa. To saboda haka sai ka kama sallanka na dare kawai kana gaya ma Allah, Allah ɗan nan yana so ya fi ƙarfi na, Allah ka mun maganinsa. Na biyu kuma sai ka duba wani hanya ya biya lalace. Idan anguwa ne sai ka canza masa anguwa, idan abokai ne sai ka canza masa abokai, idan rashin sana'a ne sai ka sama masa sana'a. Amma ba zai taɓa yiwuwa kana bin ɗa da mummunan magana kuma kana ɓatawa da uwarsa, in yi abu ka ce uwar ta ziga shi, ka zagi uwan, kai kaza ka ce da shi, ba zai yiwu ba. In ya ɓata ma rai ka tuna ka ce Allah wadaranka, ka ce ɗan kaza ne, wallahi ba zai ba, ƙara ɓata shi kake. To ƙananan yara, wani malami ya ce shi yana gani hatta ƙanana masu tasowa ma bayan addu'an yana da kyau a familin gida duk sati a dinga ta zargada da ganyen magarya. Na ce me dalili? Ya ce domin yana daga cikin magani na tajruba da aka yi bincike bai ci karo da shari'a ba kuma ya halatta a musulunci. To sai mu dawo wa'annan 'yan itatuwa da bayan wannan takarda da kuke gani, takardu ne wanda nake bahas a kai. Na zo da wasu daga ciki nake son ɗan karanta muku ko da shafi biyu a amfana. Akwai itatuwa da muke da su, wallahi zai ba ku mamaki. Da ni shugaban ƙasa ne zan hana China gaba ɗaya shigowa Najeriya, saboda duk ma'adananmu da ka sani na itatuwa masu amfani. Yanzu kuna da labarin cewa 'ya'yan tafasa da 'ya'yan reɗore a harkan ƙasar China yanzu abu ne wanda yake da daraja da tsada. Wasu yanzu da ganyen tafasa da 'ya'yan tafasa kawai za mu iya warkar da rabin cututtukan da suke Najeriya. 'Ya'yan tafasa, 'ya'yan tafasa shine da turanci ake ce mata Cassia tora seed. Wato ita tafasa ita ce Cassia tora, da ganyen da saiwan da 'ya'yan aka ce dukkaninsu magani ne. Akwai wata kuma ɗaya da turanci ana ce mata Cassia occidental, ita kuma aka ce da ganyen da saiwan da 'ya'yan aka ce tana maganin manyan cututtukan da ya fi ƙarfin duniya. Ita ce Ake ce mata rai ɗore. Kun san rai ɗore? To yanzu rai ɗore, 'ya'yansa, in na gaya ma yadda ake sayar da Nescafe ɗinsa za ka yi mamaki, kuma kwata-kwata bai wuce gwangwanin Nescafe ba. To mu dawo kan tafasa. 'Ya'yan tafasan, menene maganin da take yi? Na farko suka ce duk mutumin da yake buƙatar rage kitse a jiki ko a tumbi, in yana shan rabin ƙaramin cokali, don matsalar da ake zargin magunguna na itatuwa shine ba dosage ko ba ɗariƙul istimal nasa. To sai aka ce ka samo ƙaramin cokali, ruwan da za ka yi amfani da shi kuma aka ce kar ya wuce 40 cl. 40 cl shine ka samu pure water, sai ka kasa shi kashi huɗu, sai ka ɗauki kashi uku sai ka ajiye, sai ka ɗauki ƙaramin cokali sai ka tafasa wannan ruwan. In ka tafasa shi ya tafasa ya juya ya kai 120 degrees kenan, sai ka ɗauki wannan sai ka zuba, sai ka rufe shi, sai ya kai minti 5 ko 10 sai ka tace. In ka tace sai ka sha. To ku saurara ku ji wannan abin da ka sha, abin da yake maka magani. Na farko, yana maganin duk mutumin da yake da cutar hawan jini. In zai jimanci shansa na sati 2, suka ce da izinin Allah sai ya nemi hawan jini ya rasa. Na biyu suka ce mutumin da kitse ya masa yawa ko ƙiba ya masa yawa, yana so ya rage amma ba ragewa na fitan hankali ba, zai masa. Na uku suka ce mutumin da yake da gastric ulcer, duk yadda ulcer ya yawa a jikinka, in kana shansa yana magani. Na huɗu suka ce mutumin da yake da ciwon mantuwa da tunani, shine depression da anxiety, ka ji kaman ka mutu, kai gara ma mutum ya mutu, ka ji kowa ya ɓata ma rai, ƙanƙanin abu ka ji kana jin haushin kowa. Wanda ke irin wannan akwai na talauci na rashin kuɗi, akwai kuma na iska. Domin na aljanu shine Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitan nazgun fasta'iz billah. To wannan shaitan ne. Akwai kuma na talauci shi ma daban. To yana maganin damuwa da kunci. Kuma suka ce yana sa asalin annaumin na'im, naumin na'im shine suka ce yana sa bacci mai daɗi. Duk mutumin da yake rashin bacci, in yana shansa yana samun bacci sosai. Sannan kuma suka ce yana magani duk mutumin da ya ci abinci ya sha, to duk abincin da yake guba zai narke kuma zai fita. To shi kuma rai ɗore, shi kuma ganyen tafasa, idan mutum yana fama da matsala na ido, akwai mutumin za a gan shi idonsa ya yi ja kamar na kuturta. To idan zai tafasa ganyen tafasa yana sha, a sati 2 zuwa 3 duk matsalan ƙaiƙayin ido da jan ido yana rabuwa da shi da izinin Allah. Na biyu, yana maganin amradul hasasiyya, shine matsala na fungal. Duk cutar da take fatan jikin mutum, idan fatan jikinka na fitar da ruwa, Allah ya zama shaida akan maganan da nake yi. Wata rana ina masallaci sai wani ya shigo yana sallah ana kyamansa, mai gadi ne. Sai na tambaye shi me yake damunsa, sai ce wallahi haka ko wasu kuraje suke fitowa, amma masu magani sun ce jeji. Jeji kansa kenan ko? Ina ce ba jeji bane, ba kansa bane. Ha? Fungal shine jeji ko? Yawwa, to jeji, me jeji da Hausa? Ba shine kansa ba? Eh. A na fata irin a banda spider irin, oh, a ba saɗore ba ne, kai kuma ka faɗi. A saɗore kaman ai leprosy, skin leprosy ne ai, kaman kuturtar fata, amma ba asalin kuturta mai yankawa ba, ita ce saɗore da Larabci ko? Skin leprosy kuma shine saɗore. To jeji ne na zaci jeji kaman irin, ok, to in haka ne to cutar fata kenan shine fungal. To ya zo da irin wannan ciwon. Wallahi ina da ganyen, kuma abin da zai baka mamaki, za ka tura India a je a so maka Lipton ɗinsa, amma sai a ce "Made in Nigerian by Indian packaging." Yanzu citta Duk cittan da kake gani a Dubai a supermarket an yi packaging ɗinsa, wanda aka fi rurumansa ya saka ga an sa made in Nigeria, amma packaging me China. Wallahi da na sa shi ya dinga shan ganyen tafasa, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma. Wallahi maganan da nake gaya muku yanzu, jikinsa ya warke, fatarsa ta kyau. Ina tunanin kana na rana fatarsa ta warke. Sannan kuma tana magani na matsala na ciwon hanta, a sorry, ciwon koda. Kuma masu ciwon hanta suna sha. To shi kuma saiwansa fa, amma saiwan fa ba na gargajiya ba, a yi shi hygienic. Shine idan ka ciro shi sai ka wanke shi yana ɗanyen, sai ka shanya shi a cikin inuwa, sai ka haɗa da ganyen da 'ya'yan da saiwan. Idan ka niƙa, suka ce fasiqu li jami'iha, ya sha kan duk wani abin da ka sani na cuta a jikin ɗan adam. Mutumin da ke da hanta zai sha, mutumin da ke da matsalar kidney infection zai sha, mutumin da yake da matsalar fata zai sha, mutumin da yake da matsalar ido zai sha, mutumin da yake da matsala na hawan jini zai sha, mutumin da yake da matsala na alsar da ta gagara zai sha, mutumin da yake da matsalar rashin gani mai ƙarfi zai sha. Ita tafasa ita ce da turanci ake ce mata Cassia Occidental. Gashi na yanzu kusan shafi 7 ne a kanta. Sai rai ɗore ko? Shine Cassia Occidental. Ita daga cikin abin da aka gano shine an gane 'ya'yanta kaɗai tana maganin diabetes. Amma kusa yadda ake yi, ana so fa a soya shi, kuma soya wanda ake kar a bashi digiri na wutan da zai ƙona. To ya yake? Wata mata Algeria sai da muka ce ta gwada mana yadda ake yi, ta ce ana sa masa wuta ne wanda ya kasance kafif mutawassil, shine wutan da la ya mutu fiha wa la ya hai, kamar kwangilan ɗan Najeriya. Shi ba a bashi kuɗin duka ba, kuma shi bai arziki ba, kuma shi bai fita a talauci ba, shi bai arziki ba. Haka ne mana. To wutan yana ɗan bugunsa, ana juya shi yadda ba zai kauri ba. Suka ce kuma ya zama brown ba black ba. To idan aka niƙa shi, na farko duk mai diabetes zai masa magani. Na biyu, duk mai toshewan fitsari na prostate baya iya fitsari, ka bashi na sati 2 in Allah ya sai ya warke. Amma suka ce in ka hada da tsamiya, duk cutar da yake mara. Kuma mun yi hira da wani ana ce masa Jamal, ina gani na sai ya ce man wani gaisuwa zai man a ciki in zaɓi duk gaisuwan da ake a Najeriya, duk ƙabilun nan sai ya haɗa ya a lokaci ɗaya. Na ce me ya faru? Ya ce min ya haɗa 'ya'yan rai ɗore da tsamiya ya dafa ya sha. Ya ce rabon da ya ji daɗin fitsari da marasa, ya ce shi da ya yi fitsari ma, ya ce wallahi azim abin da yake ga ya fitar mutaccen mani ya fitar a jikinsa, sanadiyan warakansa kenan. Amma da sai hamma, sai ƙaiƙayin ido, sai ciwon baya, sai zafin fitsari. In zai fitsari sai dinga danna matsansa a mararsa, kuma in ya yi fitsarin sai ya sa wando sai ya ji fitsarin da ya sake fita. Har tunanin aiki an so a masa, amma Allah ya kawo masa mafita sanadiyan 'ya'yan rai ɗore da tsamiya aka soya shi. Yanzu wannan abin da nake gaya muku fa, in kai odan Cassia Occidental Seed ko kuma Cassia Occidental Coffee, 250 gram ɗinsa kamar gwangwanin Nescafe, sai ka sayi shi 9,000 ko 10,000, sannan ka biya kuɗin delivery. Kwanakin baya da Sheikh Balalau da Sheikh Kabir Gombe sun zauna sun yi tunani, suka ce dole a yi tunanin hanyar da za a sama ma 'yan uwa ahli sunna likitocin da aka aminta da su da sunan addini. Suka haɗa mu mu biyar. Dr. Wali na Gombe shine aka sa shi shugaba, Dr. Salah Nur aka sa shi mataimaki, ni aka bani sakatare, Dr. Bunkau aka bashi treasurer, Dr. Suleiman aka bashi kuma shine PRO. Mun zauna mun yi mitin har sau uku a Abuja, ƙarshe muka je Kano muka yi mitin, daga nan kuma muka sake koma muka yi a Gombe, muka sake koma muka yi a ina, muka yi a Abuja. Abinda muka gano shine muka ce idan muka zauna muka haɗa kai muka ɗauki tsari guda huɗu, in Allah ya yarda asibitin manzan Allah zai dawo masallatayenmu. Na farko, Za mu ba da ilimi akan jinya, duk musulmi zai kasance kuma mun samu hanyar da'awa. Don ni na san da'awan da muke akan magani, wallahi waɗanda ba musulmai ba suna saurara. To mun samu hanyar da'awa na biyu. Na uku, mun rage wa gwamnati da asibitoci wahala da ɗawainiya. Na uku kuma mun rage bokaye da 'yan bori da 'yan damfara a cikin al'umma. Na huɗu kuma mun karantar da ɗaliban da kuma za a dinga buɗe industry da wurare. Duk jiha za mu yi semina, mu ware waɗanda muka aminta da su, a zamto an buɗe wani factory ne wadda duk maganin da ake so da sunan na musulunci, to a je waje kaza, babu shakkan ha'inci ko jabu, a je an sama musu sana'a kuma an taimaki al'umma. Wanda shine abin da muke kai, sai ku taya mu addu'a kar shedan ya shiga cikin hidimar. Da ma matsalar da namu samu shine a cikin program ɗin masu mata ɗaya sun yawa. Ana samun matsala da gafata. A sai na ƙarshe suka ce auraƙu maus, ganyen ayaba, ku daina zubar da shi. Don mutumin da yake fama da tsananin malaria wanda ya fi ƙarfinsa, da matsala na ciwon Parkinson disease irin girgizan nan, furen ayaba kuma matsala na tsakuwar koda. In yau kana da tsakuwar koda, ka tafasa ganyen furen ayaba ka sha na kwana 3 zuwa 4, tsakuwar zai fashe da izinin Allah. Na ƙarshe shine wannan itaciya da ake ce mata boswellia. Na farko gaskiya daga cikin abin da aka gano tana maganin cututtuka da yawa. Daga cikin cutar da nake so in gaya muku shine duk yadda kansa ya yawa a jikin mutum, in yana tafasa ƙaramin cokali yana sha sau 3, hata kansan nono tana magani. Na biyu kuma tana magani na cutar migraine, shine ciwon kan da bai jin magani. Na uku yana maganin cutar mafitsarar da ya toshe baya fita. Na biyar, in namiji bai aihuwa, in har matsalar daga marasa ce ko mace, yana magani. Na shida, in aka yi hatsari kullum mutum yana samun zafi da raɗaɗi, yana shansa yana samun sauƙi. Boswellia ita ce araraɓi, bishiyan araraɓi, e sassaƙenta. Ita kuma wannan suka ce duk wanda yake sha yana maganin stroke, cutar rabin jiki. Kuma in kana da ɗa wanda yake da sikila, shine wanda ɗan shan shayin ku ya ce tun da ya fara dafa ma ɗansa har yau bai samu crisis na sikila ba, yau shekara guda. Shine ka sami icen kawai, amma da Allah mai tsafta, kar ka kuskura, domin daga cikin abin da Ibn al-Qayyim ya ce sai ka guji abu 10 kafin ka yi lafiya. Na farko, dolanka ka guji dukkan wani abin da zai sanya maka cutar da zai taba maka jini. Daga cikin dabbobin da suka fi kusa da mu shine duk mutumin da zai bar kwano kyankyaso ya hau kai, ka zo ka ci abinci ba a wanke ba, baka sani ba, to sai ka samu da ciwon hanta. Kuma yau kyankyaso nawa ne a cikin gidajenmu? Kuma fa an kai ga cewa yanzu fa idan aka yi wanke-wanke fa ba a sake ɗaure kwano fa. Shaddan mu in zafi yanzu fa haka sun shiga cikin gida fa. Na biyu, dole ka yi ƙoƙari ka kiyaye cutar da zai taɓa maka lafiya ta hanyar sauro, shine kwata da cin ganye wanda aka tabbatar ba a masa bayi da ruwa mai tsafta ba. To wannan na maganin sikila, in ka sassaƙo, kuna jina? Sai ka je ka sassaƙo shi. In ka sassaƙo shi sai ka wanke shi da gishiri, sai ka daddatsa, sai ka samu ragaya. Kun san ragaya? Sai ka sa a cikin ɗakinka. Kun ga ragaya ba dabbar da zai hau kai. Ba a ciki aka ce ake ɓoye tuwo ba da asuba da dare ba? To in ka sa a ragaya ya bushe, idan ka niƙa, ɗauki ƙaramin cokali kana sawa a tafasasshen ruwan zafi, ka sa zuma ka bashi, da izinin Allah in ka ba ma yaro na tsakanin wata 1 zuwa wata 2, ka nemi sikila ka rasa, mai cutar rabin jiki ka bashi.
Kusan menene shi? Kukuki. Duk waɗannan China sun zo suna ta sare bishiyoyin, suna zuwa suna muku kapsa, suna kawo muku da India. Yanzu wannan bishiya da ake ce masa Muscrape longifolia ko? Ganyensa guda 20 in ka tafasa shi, da mai diabetes, da mai hawan jini, da mai sizuwa haka kawai kamar farfadiyan nan, da mai malaria, in ka sha shi na kwana 3, in Allah da ka je ka yi test ka ga me kake ji. Sassaƙensa da saiwansa kuma capsule ɗinsa ya kai 17,600. Shi kuma duk namijin da bai aihuwa ko namijin da yake da matsala na mafitsara ko al'aurarsa tana bashi matsala lokacin iyali, in ya sha na sati ɗaya zuwa wata guda ya dakatar da kowane irin magani. Na ƙarshe, ina ba da shawara kowane magidanci ya nemi waɗannan abubuwa guda huɗu a gidansa. In baka daina aihuwa ba, zai taimaka wa matanka duk lokacin da ta zo naƙuda, insha Allah ta'ala za ta sauka lafiya. Wannan fatawan ya yi daidai da fahimta na ɗaya daga cikin mataimakin shugaba na masu maganin musulunci na garin nan, Malam Abdulwahab na Gwallaga. Na samu fahimta daidai da shi. In kana da mace mai ciki, na farko ka je ka samu ganyen na'ana, ka samu kaman cokali a gwangwani ɗaya, a samu hulba gwangwani ɗaya, a samu garin habbatu sauda gwangwani ɗaya. To ni inda muka saba shine akwai ziyada. Za a samu tafannuwa kaɗan, a samu goruba. Kusan goruba ƙwallonsa a ƙasashen Larabawa ya kai 1,000, saboda sun yi imani in aka jiƙa wa mace ta sha, Allah na saukanta lafiya. Kuma sun yarda cewa namijin da yake cin goruba in yana da matsalan aihuwa zai samu matsala a mahaifarsa, a marasa. To amma ku shayin goruba da kuke sha, kuna shan sa matsayin ƙwaya ne, tunda ba abin ka'ida, ba abin ka'ida. Duk abin da baka sha shi a ka'ida ba ya zama ƙwaya. Ko abinci ne ka ci ya wuce ka'ida ya zama ƙwaya. Shai to ka gani? To idan ka samu waɗannan sai a haɗa waje ɗaya. Duk mace lokacin da naƙudan, kafin naƙudan ya taso, ƙaramin cokali a cikin ruwan zafi a bata ta sha da safe da yamma. Inda zuma a sa mata zuma, in babu zuma kuma ta sha haka. Wannan kuma nake so kowane magidanci ya haɗa. Wannan suka ce duk ciwon da ake nema a gidanka wannan za a samu magani, amma da izinin Allah. Na farko habbatu sauda, na biyu garin zogale, na uku garin tafannuwa, na huɗu garin citta. Ka haɗa shi kawai duk garin Allah a ɗauki ƙaramin cokali a tafasa ti, iyalanka da kai ku sha, ku yi sati ku ga abin da za a yi. Duk wasu hawan jini, su wasu diabetes, su ulcer, su typhoid na yara da makamantansu, da fitsarin kwancen yara na infection, duka da a samu sauƙi da izinin Allah. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da ne kuskure Allah ya fe mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu shugabanni na gari. Allah ya sa kuma wannan zaɓe a yi shi cikin sa'a. Alhamdulillah.